Rediyo. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkamu da rana, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin Mu Tattauna na yau Talata. Da fatan dukkaninmu muna cikin ƙoshin lafiya, kuma lokaci ya yi da za mu gabatar muku da wannan shiri kamar yadda aka saba. Shiri ne da yake zuwa mai sauraro a dukkanin ranakun Litinin zuwa Alhamis. Ranar Juma'a kuma sai mu ɗan sarara. Muna tattaunawa game da fashin baki akan muhimman batutuwa da mukan kalla daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. Kuma yau ma ta jiya ta jiya. Za mu kalli batutuwa da suke kara kaina a duniyar mu ta labaran, kuma ba shi ne ke mana fashin baki. Yau Talata, 1 ga ranar sababbin shugabanni, kuma bayan an yi bikin rantsuwa a jiya Litinin, a rantsar da sabon shugaban kasa a Bola Ahmed Tinubu da kuma gwamnoni a jihohinsu. An ga irin yadda jawabin karɓar rantsuwarsu bayan rantsuwarsu ya kasance, da irin matakai na karin fari da suka ɗauka na sokewa ko kuma yin sabbin naɗe-naɗe. Wannan kwanaki 100 na farko, kamar yadda muka ji masana suna ta bayani a kai, su ne suke haska ainihin alƙiblar da su waɗannan sababbin shugabanni suka kalla, kuma da irin tasirin da waɗannan kwanaki za su yi akan shugabancin nasu idan tafiya ta ɗore. Saboda tun a farkon tafiya, tsarin yadda su waɗannan shugabanni suka fafa gororinsu yana nuni da irin aniya da suka ɗauka na sa tafiyarsu ta miƙe sambal, ta yi tsawo, ko kuma ta iya kasancewa tafiyar gajera ce.
Kwarai da gaske.
Tunda shekara 4 nan ce. Kamar me, yau an yi shekara 8 ta tsohuwar gwamnati ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Kwarai da gaske.
Ta jiya da kace daɗinka da gobe saurin zuwa ko?
Haka yake.
To wannan jiyar ma gobanta yau yau ce. Ma sauraro, lale marhaban ɗinku cikin shirin Mu Tattauna. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir, Alhaji Abba Kabir Yusuf, bayan taron rantsuwa a jiya, kai tsaye ya zarce Kiru, gidan horar da waɗanda suke ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Kwarai da gaske.
Kuma wannan ya sa karsashi a zukatan al'ummar jihar Kano, ganin cewar to in dai haka tafiyar ta ɗore, watakila yadda aka kalle ta a jiya, to ana kyakkyawan fata. Misali, idan aka kalli matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ita ta haifar da 'ya'yan matsaloli har da jikokinsu da jihar Kano take kuka a kansu a yanzu. Amma ban sani ba ku a shafinku ko fagenku na masu fashin baki, me kuka hanga?
To wannan, kafin dai in fara fashin baki, bisa ga al'ada sai na yi sallama ga masu sauraro waɗanda na tabbata yanzu dubban dubata ko miliyan masu sauraro yanzu suna gaban akwatunan rediyon su, wani a waya, wani a mota, wani a rediyo, a ƙauyuka, a 'yan dutse ne, a gada ne, duk inda kika je inda zaki samu zaki ga abubuwa ne wanda yake mutane sun yi amana da wannan shiri. Jama'a, kamar yadda muka ce, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna wanda yake zuwa muku da gidan rediyon Arewa mita 93.1 dare da rana. Ni ba na cewa sa'o'i 24 kamar yadda fasarar ku take nuna, dare da rana. To idan muka duba za mu ga cewa wannan al'amari ne kika ce yau kwana ɗaya, kwana ɗaya daidai Da samun wani yanayi da Najeriya ta samu kanta a ciki na sauyin shugabanci, kuma sauyi ba na bakin bindiga ba irin waɗanda ake cewa an samu sauyi, a'a, sauyi na amfani da katin ƙuri'a domin ka canja wanda kake so ka canja, ka kuma dasa wanda kake so ka dasa. Kuma ba za ce wadda ake rawa da ita ta al'umma. Duk wani mai riƙe da mukamin siyasa baya da wata baza da ya daura a jikin shi da yake rawa da ita. Mu da muka jefa ƙuri'a, mu da muke kaɗa ƙuri'a, da bazan mu kake rawa. Da zaran mun ki ba da ƙuri'ar, sai kai ta rawa da ya babbar rigar ka tana filfil tana koma jikinka. Abubuwa ne da yawa idan muka kalle su za mu ga shugabanci. Na taɓa faɗa a cikin wannan shirin ya fi sau shurin masaki, Khadija. Duk wata gwamnati da kika sani a doron ƙasa, kowa ina ciki, ana gane kamun lodayinta da tafiyarta a cikin kwanaki 100 na gwamnati. Kuma in shugaba yana da credible agenda, abin da ake faɗa manufa ta kai tsaye mai amfani wadda za ta ɗore don al'umma su gane matsayar gwamnati da irin alƙiblarta, a cikin kwana 100 babu abin da ba za ka yi ba. Ka fito da tsare-tsarenka, ka naɗa majalisarka, ka naɗa abokan tafiya. Gwamnati division of labor ce, wato rarraban iko ne da aiki wanda mutum ɗaya hannunsa kaɗai ba zai iya ɗaukar jinka ba. Dole ne ka samu mataimaka. Akwai gwamna, akwai mataimakin gwamna, akwai sakataren gwamnati, akwai shugaban ma'aikata, akwai kwamishinoni, akwai masu ba da shawara. Duk da dai ba da shawara da mu a irin context ɗinmu, masu faɗar abin da gwamnan su yake so ya ji ne kawai. Kullum na dage akan bakana cewa wani gwamna ne yau zai ɗauko ka ya ce ka ba shi shawara, kai ka san cewa ba za ka iya gaya mai abin da ba shi ke so ya ji ba. Kuma idan aka ce kai mai ba da shawara ne, kamata in ka ga lam'a a jikin kafar gwamnan wajen alwala, ka nuna ka ce, "Your Excellency, na ga kafar lam'a." Amma jin tsoron kada duniya ta tafi ba kai, ka yadda ka bashi da lam'a sai tafi yana buge buge.
Kuma a bashi sallar ba lada?
Kuma a bashi ya sallar ba lada. Amma idan ka nuna masa inda lam'a take, ka ce, "Your Excellency, ka bar lam'a," ai ka taimake shi ne, DJ. To kuma yanayin yadda abubuwa suke tafiya, dama ita gwamnati, kowace irin gwamnati, musamman ta demokradiyya, saboda jama'a ta jama'a ce don jama'a, ya kamata a ce daga lokacin da aka rantsar da gwamna, daga ranar baya da hutu. In ka ga ya huta, sai ranar da wa'adin mulkin sai kare.
Tunda ya zama bawan mutane.
Tunda a ka'ida haka ya kamata, ba su al'umma su zama bayan ka ba, ya zamanto cewa a kai ne bayan al'umma. Kuma ka rantse da Alkur'ani mai tsarki, idan musulmi ne kai, ka ce ka rantse da wannan littafin da kai, Babban kundi kadimi da kai da kai imani, dan zance ne na Ubangiji, ba abun wasa ba ne.
babban kundi.
Na faɗa na ce nakan yi mamaki wasu in suka riƙe shi, in tafiya ta tafiya, suka manta da abin da suka faɗa a cikin rantsuwar da abin da yake cikin littafin. Nakan ce musu ku tuna musu ba James Hadley Chase suka riƙe ba littafin nan da ake kira Novel. A'a, zancen Allah ka riƙe. Daga radda ka yadda magana, daga radda wata rana ya tanade ka, zai waiwaye ka da abin da kai imanin baka tabbatar da alƙawarin da ai dama. Menene shugabanci? In an tambaye ka ko a ɗalibai aka ce menene shugabanci, wane ne shugaba na gari? Wanda zai riƙe amana, ba zai cuzar, ba zai nuna bambanci ba, zai zama adali, zai riƙe kuɗaɗen al'umma da suke baitul mali a hannun shi bil haƙi da gaskiya, shine shugaba na gari. Kuma duk inda aka samu akasin haka, to kuma gaskiyar magana sai dai mu ce Allah sauƙi. To ita dama duk shugaba da ya zo da tsari, an daɗe ana shugabanni, farkon hawan gwamnatin su duk irin waɗannan alƙawuran fa kamar gobara, yadda ake kashe gobara, za ki ga kowa ba za ka rasa shi da ajandarsa ba. Duk wanda ya zo, kafin ya zo zai ce in kun zaɓe ni zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan tabbatar da kaza. Akwai waɗanda suke yi saboda dabarar yaƙi ce kawai domin su hilace ku. In ba su zo muku da roman baka na shafa muku roman baka na shafa muku zuma a baki ba, ai ca za ka yi baka kai zaɓen tumun dare. Amma da zaran sai riga sun yi grabbing power, sai riƙe wannan kambu sandan girma ta nuni irin na mulki, to sun yadda cewa fitin da sun kafu sai dai kawai ka kalle su ka ce sai yadda Allah ya. Akwai kuma waɗanda suka rabu dan ba za a iya zama ɗaya ba, dan adalci a cikin magana yana ɗaya daga cikin abin da yake tabbatarwa da ɗan adam mutuntakarsa, ba ka ce dai haka ake ba. Akwai waɗanda za su yi alkawari tun lokacin da suke kamfe har lokacin da suka samu dama, har lokacin da aka rantsar da su, har lokacin da suka yi rantsuwa.
Tabbatar da gaskiya 100% sai Allah, amma ana ƙoƙari a ga an kamanta ta. Dan duk mutumin da ya ce miki ni mai gaskiya ne, daga rana a je shi gefe akwai lama a jikin shi. Amma in ya ce maka zan kamanta gaskiya ya gurgudu, ka riƙe shi a matsayin abokin amana. To idan muka tsaya muka duba, za mu ga wai shin ma kafin mu zo magana shi sabon gwamnan jihar Kano rantsatsi, mai girma gwamna, daga yau ni ma na sa masa hularsa, saboda in Allah ya ba mutum daraja, kira shi da darajarsa. Mai girma gwamna, abin da ya faɗa a jiya da kuma irin manufofinsa da ya tsara, ɗaya daga cikin manufar da ni ma ne sha'awar ɗaya ko biyu, ya ce zai dubi fannin ilimi. Bayan ya ci gaba da bayaninsa, ya zo kan maganar batun kula da lafiya, batun samar da ayyukan yi, batun ayyuka na musamman. Sannan kuma inda ya magana wadda take ta damu kowa, ba a Kano kaɗai ba, duk da dai a arewacin Najeriya Kano akwai lokacin da aka saka ta a cikin grouping a jihohin da ake samun matsalolin shan miyagun ƙwayoyi. Kuma abin da zai ba da mamaki, musamman ma a cikin mata waɗanda suke jajayen sawunsu, kin san matsalolin Kwarai da gaske, yaran mata.
yaran mata.
A nan jihar Kano mun buga rahotanni da yawa a kafofin yaɗa labarai da jaridu na ƙididdigar yawan matan da suka shallake maza shaye-shaye. Abin takaici na ga ya mace, labari ne mara daɗin ji. To amma a nan batun magana shaye-shayen nan, wasu abubuwa ne waɗanda suke idan ba magance matsalolinsu aka yi daga tushe ba, abubuwan za su daɗe ana kashe maciji ba a sare kan ba. Sannan kuma za a dinga kwan gaba kwan baya, a dinga kai ruwa rana a yi magana. Amma kullum na faɗa a shirye-shirye, babbar matsalar da take damun Najeriya, shin ina waɗanda suke su ne gaggan dillalan ƙwayoyin da suke shigowa daga ita daga ƙasashe na duniya? Kaji an ce an kawo tramadol na biliyan kaza, an kawo roaches na biliyan kaza, an kawo shaka fashe ne ko shaka narke ma na iya cewa dan buguwa ta buguwa aka kira ka narkake ba a yi sake ba. To in aka tsaya za a duba, za a ga cewa matsalolin nan sai an magance su daga tushe, saboda ko da ka yi maganin maganar batun wannan cibiya ta wato canja tsarin tarbiyya ta waɗanda suke wajen gyaran tunani ba da halayensu. Na san inda ya kai ziyara wannan reformatory center ɗin ce ta Kiruwa, inda ake gyaran tunanin kwakwalwar waɗanda suka riga, saboda in shaye-shaye kai intaha, akwai lokacin da in hankali ya gushe, wato haukan shaye-shaye bai cika warkewa ba ma ce in dai har ya kai wani matsayi.
Ya kai intaha.
Ya kai intaha, ba cika warkewa ba. Saboda haka in aka tsaya aka duba, wannan mataki ne wanda in aka tabbatar da a Kano an ɗauki matakin da ba ma maganar wai Kiru ɗin kaɗai ba, maganar haɗa ƙarfi da ƙarfe da hukumomin da abin ya shafa, kamar ita hukumar nan wadda take Yaƙi da shaye-shaye, wadda ita ce sha da fatocin miyagun ƙwayoyi.
NDLEA. Sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ba.
To ya kamata a ce dole sai an samu abin da ake kira haɗin gwiwa, a samu haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin jihar Kano, tunda yaƙi ne babba shi mai girma Gwamna Abba Gida Gida ko Abba Kabir Yusuf ya ɗauko mai ƙarfin gaske. Dole ne kuma sai an haɗa ƙarfi da ƙarfi, an nemi yadda za a ƙulla alaƙa. Alaƙar nan da za a ƙulla ita ce da manya-manyan jami'an ita wannan hukuma da take yaƙi da wannan matsala, domin a ga cewa an yaƙi wannan matsala, saboda duk jihar da ta yi ƙoƙari ta magance batun maganar shaye-shaye, to ba ƙaramin ƙoƙari ta ba. Kuma dama wannan shaye-shayen ai matsaloli ne. Yanzu kwanan nan muka ji a kafofin yaɗa labarai, muka gani ma an yi holin yaron ma da ya je sallama da mahaifiyarsa, uwar da ta haife shi ta kawo shi duniya, ya caka mata wuka a gurare da yawa a jikinta, wanda kuma wannan ya sanadiyar rayuwarta. Ko kuma ka ji an samu labarin mutum ya je ya samu mutum yana kwanciya, ɗauki wuka ya soka masa, wani ma kuma na jini ne, ɗan uwa ne ko uba ko uwa, wanda duk ya kai gargarar da zai ɗauki makami ya caka wa uwar da ta haife shi. Kin san an samu matsala.
Mukan tattauna.